Rahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Idan wani farkon zuwa mutum ka wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Alhamdulillah, a yau ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri na mallaka insha Allahu ga mutumin da ke fama da wata budurwa wanda yake fama ya aure ta. To insha Allah ita kuma ba ta ba shi haɗin kai, ko kuma mutumin da wato a macen da take ta gudu gidan mijinta wanda an yi an yi a komo da ita, wato ya abin ya gagara. Ko kuma budurwan da ke fama da wani namiji wato ya kasance tana son shi insha Allah shi kuma yana jujjuya mata kai haka. Ko kuma mutumin da yake wato matan shi, shi da matan shi suna zama a ɗaki, to wato sai kasance kamar ba ta jin maganar shi, tana jujjuya, idan ya faɗi wannan ya faɗi baƙi ta faɗi fari, ya faɗi ja ta juya shi nan. To kaga wannan ba abu ne wanda yake ya dace ba. To insha Allah ire-iren waɗannan, ko kuma wato mutum ne wanda ta yi yaji, ko kuwa namiji ne wanda yake ya saki matansa, wato bisa ga wani lalura wanda yake bai taka kara ya kara haka ba. To wato an yi an yi ya komo da ita ya ƙiya. To insha Allah to irin waɗannan ana yin wannan aiki da shi. Ba mu dai ba da shi sabida irin 'yan gayu masu lalata da mata haka ba. To alhamdulillah, ala kulli hali kowa na yi, mace na yi da namiji, namiji ma na yi mace. To insha Allah to da farko yanda ake wannan aikin ne, wannan hatimin da ka gane shi insha Allah haka ake rubutawa. Haka ake rubuta shi. Idan an rubuta hakan sai a sa sunan wanda ake so a mallaka inda aka bubbuɗan. Idan an sa sunan wanda ake so a mallaka to sai a wanke. Sai a wanke, ana rubuta kafa uku ko kuma kafa bakwai ko kuma kafa tara. To insha Allah sai a wanke. Idan an wanke sai a rubuta, a sa a raba rubutun gida biyu. Ɗaya ana sha. Kullum ana wankewa ana sha sai a raba. Idan kullum ka rubuta sai ka raba shi gida biyu. Ɗaya sai ka sha. Bisa ga niyyar yadda kake buƙatar wannan macen. Na biyu kuma ka samu turaren Bintu Sudan ka ɗiga kaɗan haka. Ka ɗiga kaɗan haka sai ka shafa ga jikinka sai ka je wurinta. Haka yake. Ko kuma wato idan mutum ya kasance ita da shi ke zaune da ɗaki in ya sha ma kawai ya wadata ba sai ya shafa ga fuskar shi ba. Ko kuma wanda ya kasance kamar wato yana so ya nemi ta sabo ne, to kullum sai ya sha a tsawon kwana 7 ko tsawon kwana wato 9 insha Allah. Haka wannan sirri yake. Haka ake yin shi kullum kulli yaumin har tsawon wannan kwanakin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.